Lokacin da aka ce ka yi wani aiki na ibada, kuma ka san falalarta, ka san ladanta, sawa'an farilla ce ko nafila ce, sai baka yi ba, ka zalunci kanka. Wani ya tashi yayi nafila ya samu lada, kai baka yi ba, ka rasa ladan. Ba zunubi ka samu ba, amma kai zalunci don ka zalunci kanka, domin lafiyar da kake da shi irin wancan, irin shi wancan ke da shi, shi yayi amfani da nashi lafiyar ya samu lada, kai kuma ka ƙi yin amfani da naka lafiyar, ka zalunci kanka da kanka. Haka lokacin da mutum ya aiwatar da wani aiki na sabo, zaluncin kai ne. Ga abin da ya kamata ka yi, sai ka je ka yi abin da bai kamata ba, ka zalunci kanka, domin kai ka kai ta wurin inda za ta halaka, madadin ka kame ta daga barin wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan, sai ya ce aw liyasmut. Shi shiru ba aiki ba ne, dama haka aka same ka. Maganan da zaka yi shine aiki. To lokacin da zaka tashi yin shi, ka yi alkhairi, in ba za ka iya ba to ka zauna a yadda kake aslan, kawai ja bakin ka kai shiru, ba shi kenan ba? Tunda magana ai ba ta fitar da kanta sai ka fitar ko? To lokacin da ka fitar da miyagun maganganu aka rubuta maka zunubi, ka zalunci kanka ne da kanka, don ba wanda ya saka, ba wanda ya tilasta ka kai wannan aiki.